Ai waɗanda suka zo suka yi kisan Sheikh Jafar, na rantse da Allah inda za su bayyana su ce ga sunan, ga sunan su ne, ka gani. Shin za mu basu? In kuma kana da kai hannunka a ciki, ka bayyana ka ce da kai a ciki, ka gani ko za ka ƙara kwana ɗaya. Ko duk Najeriya gatan ka ne, wallahi ba za ka ƙara kwana ba, wallahi ba za ka kwana ba. Yawa. To haka zalika waɗanda suka kashe Sheikh Albani Zaria, wallahi inda mun san su, a ce za mu gan su, bai rana mutum ya bayyana ce shi da hannunsa a cikin kashe Albani, ka gani zai kwana? Wallahi ba zai kwana ba. Yawa. Shi ne. To kazalika kada ku yi kuskuren da zai zame muku da dama. Wallahi kada ku yi kuskuren da zai zame muku da dama. Wallahi tallahi kada ku yi kuskuren da zai zame muku da dama. Ku shafa kanku ruwan sanyi. Ƴan jagaliyar jihar Kano, ƴan iska, ku shafa kanku ruwan sanyi. Yawa. Ita fitina da ka ganta, alfitinatu.
Wai da Allah wayanda suke kusa da malamin nan, da Allah da Annabi, dan har zai hau munbari, da Allah wannan ƙwayar da yake sha ku daina barin shi yana shan overdose. Saboda na fahimci wannan duk sanda zai hau munbari sai ya gwara ƙwaya, sannan ya zo yi tunanin cewa kinkiyoyi ya ajiye a gabansa ko kuma dabbobi da zai zo dinga gaya musu irin wannan magana. Ka zo kana wani magana cewa wanda ya kashe Jafar, wai inda za su fito su faɗo da kansu da an sani. Fitowa na nawa? Nan Pauline Moba da kanshi ya fito ce da sa hannunsu tun da ya kashe ya kasa bacci, wanda har su Albani sun shiga shari'a. Ƙarshe da aka gane abun gwamnati ne aka sashantar da abun. Kana ina lokacin? Kana ina lokacin? Wai me yasa duk lokacin da za ku yi magana sai ku yi tunanin cewa ga baki ɗaya kan 'yan Najeriya a kulle ke kaman da? Eh, kaman da. Saboda kawai ku kuna ganin cewa ku ne ku zo ku tada wani jijiyar wuya kuna zarewa mutane ido na banza. Jijiyar wuya na banza kuna sako mutane ƙarya. Da Allah ka dinga sanin irin ƙwayar da zaka dinga sha, in ma zaka sha ka dinga sanin overdose, ka daina shan ta overdose, ka dinga ɗan yin ƙasa ƙasa kaɗan. Ka zo ka yi maganar cewa shal Albani, ai Albani sun fito sun faɗa. Idan baka sani ba, ko da ke ka riga ka sani ma, da zaka zo ka dinga cewa su fito su faɗa kansu. Ana kashe Albani ina ganin washe gari Shekau ya fito ya ce mu muka kashe shi. A washe gari an kashe shi yau da washe gari da safe Shekau ya fito ya sanar ya ce su suka kashe Albani, kuma ya fito yana dariya yana wannan izgilancin nashi. Lokacin kana ina? Lokacin kana ina? Har ka zo kana wani magana cewa wai su fito su gaya mana. Wai kai dan Allah muka ɗauki yan Najeriya ne wai? Da fa masu hankali kuke tunani ba kuke zaune ba fa wawaye ba fa. Kawai daga mutum ya zo ya hau mumbari sai ya dinga wani zara ido yana wani tada mana jijiyar wuya kamar shi wani Gwaska ne, Gwaska din banza. Idan kana buƙatar wayanda suka kashe Albani, gashi na gaya maka su Shekau ne. Sai ka je ka tada mutane, daman sun gagari yan Boko Haram, sun gagari gwamnatin Najeriya, sun gagare su ga baki ɗaya. Kaga sai ka ɗauki zugarka ka je ku je ku yaƙe su. Sun fito sun faɗa. Shi kuma na Sheikh Jafar mun gaya maka akwai sa hannun gwamnatin Najeriya a ciki. Ka zo ƙarshe kenan. Amma ba za ka zo ka dinga cewa wai su fito da kansu in sun isa su nuna kansu ba. Su nuna kai na nawa? Duk da mutuwarsu da fito da kansu dududu bai wuce ko wata ba a yi ba ga na Sheikh Jafar, ko wata 3 ba a yi ba asiri ya tonu. Asiri ya tonu. Na Albani kuma ana yin shi washe gari Shekau ya fito ya faɗa. To sai ka je ka ɗauki zugarka da kake cewa a nuna maka su ga sunan. Ba zan sa maka bidiyon ba, da sai in sa maka bidiyon lokacin da Shekau ya fito yana dariya yana cewa mu muka kashe Albani, sai in sa maka dan dai za su sauke mun ne. Amma kawai sai ku zo ku hau mumbari, ku zo ku dinga faɗan abin da ƙarya ne ba kun sani kun danne. Bai kamata ku dinga tada jijiyar wuya kuna zara ido a banza ba. Idan za ku faɗi magana ka tsaya ka nutsu, ka hau mumbari ka tsaya ka nutsu ka san me za ka faɗa sannan ka faɗa. Amma ba ka ba za ka dinga ƙaryata kanka ne. Sai ka shirya dakarunka ka je ka shiga yankin Maiduguri, mun gaya maka wayanda suka kashe Albani. In kuma faɗa za ka yi da gwamnati sai ka je ka binciki ya aka yi aka kashe Albani, sai aka sa za ka aka Jafar, za ka ga abun dumu-dumu sai ka yi faɗa da gwamnatin. Kaga mu daman ka rage wasu, ka rage gwamnatin Najeriya aiki. Faɗa da yan Boko Haram daman sun gagaru gwamnatin Najeriya, sun gagaru sojojin Najeriya. Gashi na suna tayar da bare suna sace sojoji. To yanzu an gaya maka sai ka tara makarrabanka, ba ka zo mun bari kana tada mana jijiyar wuya kana zare mana ido ba. Amma ba za ka zo ka dinga ce mana wai in sun isa su fito da kansu, fitowa na nawa kuma? Ai da yin abun a washe gari suka fito suka nuna kansu. In baka kama sani kawai kawai raina mana ma hankali kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai ku yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Game da case ɗin Ali Suwaga da Muhammad. Tun ba ina so in yi bidiyo, amma me Allah ya sa na yi tafiya ne don haka. To Ali Suwaga yana gani na kuma yana jina, kazalika Muhammad yana gani na yana jina. Haƙiƙanin gaskiya, na farko dukansu ba yara ne ba, sun mallaki hankulan kansu, kuma in ilimi ne suna da shi, in karatu ne suna da shi. So duk wata aya da zan karanto musu da ita sun santa. Abin da nake so kaɗai ku fahimta shine, ba na son wani dogon bayani ko kuma dogon wa'azi. Da Allah da Ali da Muhammad, ku yi haƙuri ku bar wannan abun ya isa. Kaɗai shine. Ina buƙatan kuma kowa daga cikinku ya yi bidiyo ya ce ya bar wannan maganar, dan Allah wannan maganar ta isa a bar ta haka. Musamman kai Ali Suwaga. Game da malamai da suke yin magana, na tabbatar musu ni zan fito na yi magana, kuma dole ne sai an samu wanda ya fito ya janye a cikin wa'annan guda biyu, ko Muhammad ko Ali, ɗaya daga cikin biyu. Kuma ni na fi sa ran Ali, saboda ni Ali na san shi, na zauna da shi, na ci abinci da shi da komai. Amma Muhammad shi ma na san shi, ina zumunci, ina mutunci da shi, ina da lamba shi, ina da lamba ta, amma ban taba zama da shi ba, da ido na ban taba kallon shi ba, amma muna zumunci har yanzu, yana girmama ni, ina girmama shi. Akwai mutunci mai ƙarfi tsakanin tare da shi kan shi Muhammad din. So dalilin da ya saka ban kira Ali ba, ina da lambar wayan shi, kuma dalilin da ya sa ban kira Muhammad ba, ina da lambar wayan shi, saboda dukan suna wani ba na so in kira mutum kar a ga kaman na yi munafurci ko makamancin irin haka. As-sulhu khair, ni kawai sulhu ne nake so. Don haka na zo nan ban kira kowa a cikin ku ba, wallahi ba wanda na kira a waya. Ali, wannan rigimar ta isa ko wannan faɗan ya isa, ka yi bidiyo ka janye. Ba tsoro ne ba kuma ni na saka ka, kai ma Muhammad in za ka iya, ni na saka ka. Ku ajiye maganar nan dan Allah. Masu sauraro, kuwa Ali Suwaga da Muhammad Shiyarin, kuma wasu nake ga ba su sani ba, an dan samu wani rikici ne tsakanin Ali Suwaga da Muhammad. To alhamdulillahi har yasa dai wasu malaman mu suka mun magana da makamancin haka, na cewa nan duka na san su, kuma insha ma Allahu in dai wa'annan ne maganan nan za ta kwanta shikenan. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة وقبل الموت توبة وعند الموت شهادة وفي الدوس الأعلى بعد الموت. Saƙona a kullum kuma har abada shine kar ku manta ku yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati.
Yana farautar iyayen gida, yana neman gidan da zai tsuguna ya dinga samun abin da zai rufa kansa asiri.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan mutum gaskiya Allah saka maka da alkhairi. Wallahi ka gaya ma Ali Suwaga gaskiya, Allah saka maka da alkhairi. Ubangiji Allah saka maka da alkhairi. Ali Suwaga, wannan bawan Allah ya gaya maka gaskiya. Wallahi ba na da lamban ka ta WhatsApp. Da ina da lambar ka ta WhatsApp, ga wallahi tun farko ba zan bari kai wannan maganar ba. Duk wanda yake yi maka irin wasu maganganu irin wannan, zan ce ka rabu da shi, kawo waye, zan ce kar ka koma kan shi. Kuma wallahi da ina da lambar WhatsApp ɗinka, abin da ya shafi maganganun nan na sojoji wanda kai kace musu ɗan daudu har suka fusata suke ta maganganu a kai, wallahi zan umarce ka in ce ka fito ka janye ka ba su haƙuri. Saboda menene? Saboda wasu maganganun a yadda mun ka san su a shar'ance, da wasu maganganun da suke da haɗari a rayuwar mutum da sauransu, ko da gwagwarmaya ne, to insha Allah wasu maganganun za mu ba da shawara akan in an yi su a janye, babu damuwa, ba kuma wai duka ma wada gajiyawa ba ne. Domin in mun lura a cikin sahabbai da sauran tabi'ai da sauran manyan mutane ma akan samu irin haka domin zaman lafiya. Mutum yakan iya faɗin magana, kuma idan magana ta zo yadda kai kake nufi daban, kuma yadda aka fahimce ta daban, to mutum yakan ɗan ba da haƙuri domin hankali ya kwanta. Wallahi da ina da lambar ka ta WhatsApp, saboda wasu maganganun ne ba na son in faɗe su a wannan bidiyon, da tsakanin ni da kai wallahi zan baka shawarwari da kyau. Saboda haka akwai hanyoyin da zan samu lamban ka na WhatsApp yana da kyau, saboda ire-iren wannan abubuwan in sun taso akwai shawarwarin da za mu baka. Saboda ita ɗaukaka da kake gani, Ali Suwaga, tana zuwa da abubuwa Na ban mamaki daban-daban, tana zuwa da abubuwa na ƙalubale daban-daban. Wallahi sai mutum ya yi hattara, kuma sai ka samu addu'o'i ka dinga yi, domin kana da masoya ɗindi masu yawan gaske wanda duniya tana sauraron ka fiye da yadda kake zato. To ya kamata wasu abubuwan ko da ka ga mutane suna yi ma, ka dinga kawar da kai daga barin irin wa'annan. Ka duba gani mana ko maluma yadda ake challenging ɗinsu sosai, amma sai ga sun yi buris sun ƙare. Wa'ansun da suke zage-zagen su za su gaji har su bari. Kai kanka in kana buris da wa'ansu, wallahi za su gaji da ya maka har su bari. Saboda haka shi yasa nake umartar ka, kaga wanga tattaunawa da kuke da Muhammad Sunna, don Allah ka janye, ka daina wannan tattaunawa, ba ta da amfani ƙwarai da gaske. Yanzu kaga irin maganganun da ya ɗauko, maganganu ne wanda yake ba su da daɗin saurare ma, ba su da daɗin ji. Ka gani, ko da abubuwan nan ba daidai ba ne, ko da abubuwan nan kaddara ma kawai duk da gaske ne, kaddara duk da gaske ne, yanzu a matsayin shi na ɗalibi yadda yake kiran kanshi shi ɗalibin sunna ne, kuma akan sunnar Manzon Allah yake karantarwa yadda ya faɗa, yanzu daidai ne ka ɗauko wasu ƙabiya ka zo kana tura mutum asiri da irin su? Kai yanzu an ka bibiye ka kai a ƙurciye shi, shi kan shi an ka bibiye shi irin abubuwan da za a ciro, wallahi ƙarshen ta sai sun fi wannan muni. Shi yasa kake gani Allah yana kishin bawan shi, Allah ya karanta bawan shi. Yasa Allah ya ce laqad karramna bani adama, mu ne muka karramta ɗan adam. Ka gani ko, Allah yana kishin bawan shi. Duk wanda ya sitarta bawan shi, shi ma sai Allah sai ya sitarta shi. Wanda duk ya kunyatar da bawan shi, ya ci mutuncin bawan shi, Allah ya ce sai ya ci mutuncin mutum, sai ya bi al'auran mutum ya kunyatar da shi ko da tsakiyar ɗakin shi. Saboda haka ban ji daɗi irin idan ire-iren mutane suna maida maka martani kana maida musu. Wasu ka maida musu daidai ne, amma wa'ansu ka ƙyale su kawai. Kai kanka za ka iya amfani da wayo da dubaranka ka iya gane wasu suna so su yi suna ne da kai, wasu kuma suna so su yi abu ne don su zubar maka da mutunci, wasu kuma raddi ne sun ka maida maka, kana iya maida musu martani. Yana da kyau ka tsaya ka kiyaye. Ita ɗaukaka dole sai ta zo da irin wannan ƙalubale. Ka duba Rarara ka gani mana, ka duba su Naziru wanda suke ɓangaren kiɗa, kalli irin maƙiya wanda suke da su. Amma da Rara ya yi burus ko daga kai da yana kallon mutane bai sha makan shi lafiya ba. Ka gama haushin ka yi ka gama, uffan ba zai ce maka ba. Dole ka ƙyale shi, ba yadda kuma ka iya da shi. Kuma ci gaban nan da ɗaukakan nan kana kallo kullum gaba ake hawa. To irin wannan nake gani, da Allah ka daina yawan kula wa'ansu daga cikin mutane, ka dinga kiyayewa da kyau. Kuma in akwai hanyar da zan samu lamban wasu ɗinka, don Allah ka turo min ita, saboda akwai da yawa in na ga wasu abubuwan da ƙalubale ne a wajen ka, zan dinga tunatar da kai su, zan dinga tunatar da kai su, saboda ka kiyaye haka sosan gaske. Saboda haka kai kuma Muhammad Sunna, a ɓangare guda ɗaya, a matsayinka yadda kake da'awa, ya kamata da'awan na a bita a minhaji irin ta minhaji irin na usulubin da'awa. Idan kuna tattaunawa da mutum, ka gane ko, to ya kamata a dinga tattaunawa wadda ya kamata cikin girmamawa, cikin ainihin lafuzza masu daɗi. Kada a dinga ƙetare hanya ana cin zarafin mutum, ana cin zarafin mutum, kuma a dinga fakewa akan koyarwa annabi ko kuma akan da'awar annabi. Saboda haka duk Allah a dinga kiyayewa, a dinga kiyaye harshe, a dinga kiyaye harshe. Duk abin nan da muke faɗa, wallahi mala'iku suna rubutawa, kuma wallahi hujja ne ga mutum ranar gobe kiyama. Abin da mala'iku suka rubuta ba yadda za ka yi ka ce a goge wannan abin, sai dai a yi maka hisabi da abin nan da ka faɗa. Saboda haka wannan bawan Allah wanda ka kace, na ji daɗin magana ka, Allah saka maka da alkhairi, kuma ka gaya ma Ali Suwaga gaskiya. Saboda haka don Allah Ali Suwaga, ka kula da wannan bidiyon da mun ka gaya maka. Saboda haka ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye irin wa'anda ya kamata ka dinga maida ma martani. A matsayin ɗaukakar da kake da, bai kamata ka tsaya duk in kai sa'in sa ɗaya biyu da mutum, ka ga mutum ya dage, kawai ka rabu da shi, ka kama harkar gabanka, tunda kana da ayyuka gabanka da yawa. Saboda haka wannan shine ƙarshen abin da zan baka na shawara. Daidan mu Allah ka ba mu lada, kurakuran mu.